Yawa, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci yan uwa, da fatan kuna nan cikin ƙoshin lafiya. Batu ake na so, ina fata dai kun gane mai magana, sunana Nura na Kowa, mai gabatar da shirin Soyayya Ruwan Zuma. Hakanan kuma ina ƙara farin cikin tallata muku wannan tasha tamu mai farin jini, Ruwan Zuma TV, wanda za ku dinga leƙawa YouTube channel kuna kallo, kuna ganin abubuwa iri daban-daban tamkar yadda kuka saba ji. To wannan karan kuna gani da idanunku. Wai batu ma ake na so, ya za a yi ka bari soyayya ta wahalar da kai? Duk da dai wasu suna bari tana wahalar da su, amma idan kana tare da wannan tasha ba za ka taɓa shan wahalar so ba. Wani lokaci kai da kanka kake bari soyayyar ta wahalar da kai, ko kuma ke da kanki ke bari soyayyar ta wahalar da ke. Akan me? Duk da dai wasu masana suna cewa shi so haka yake, to tabbas haka yake, babu ruwan shi da jin kai ko tausayi. Sai dai kai da kake gabatar da soyayya, ko kai da ake so, ko ke da ake son ki, ke ce za ki kasance mai tausayin ko mai jin ƙan. Amma shi so a karan kansa babu ruwan shi da tausayi, haka Allah ya halicce shi. Duk yanda ka shirya shi haka zai zo maka. Idan ka taho masa a guje zai iya taho maka a guje, idan ka taho masa da rarrafe zai iya taho maka da rarrafe. Haka nan wani lokaci kana zuwa mar yana gudu, kana tahowa yana gudu, yar tsere kuke da shi. Amma wannan ya fi ga inda idan kana so ba a san ka, haka za ka dinga bin soyayyar a guje, sai ka yi sa'a za a tsaya a waiwaye ka. Amma idan baka yi sa'a ba, fam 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 ta bakin yan yara. Haka na wani ɓangaren mutane suna gani kamar masoya su suke suna ƙulla alaƙar soyayya domin su cutar da 'yan uwansu. To duk wanda yake yin wannan ya sani ba daidai ba ne, saboda akwai abubuwa da dama waɗanda su suke inganta soyayya, waɗanda Allah ne ya halicce su a cikin jininmu, cikin ƙashinmu, cikin tsokarmu, su kuma suke bibiya suna tabbatar da menene soyayya a cikin jikinmu. Idan har baka yarda da kun fayakunin Ubangiji ba, to wata rana za ka dinga so ba a san ka, sai ka zaci ai cutar ka ake. A'a, Allah ne bai haɗa wannan abin da ake kira gaman jini ba. Wai mashin menene gaman jinin nan da ake faɗa kullum ne? Kowa da irin fasarar da zai bawa gaman jini. Wani in ka tambaye shi me gaman jini zai ce kawai ai ka so mutum, ka ji yana son ka kana son shi, shine gaman jini. Ba iya nan tsaya ba. Idan zan baka kyakkyawar misali, duk abincin da Allah ya kaddara zaka ci a ƙasar nan Najeriya, idan kana birnin Sin sai ka taho ka ci abincin nan ka koma. To haka gaman jini yake a rayuwar masoya. Muddin kana so ana son ka, ko kuma in kyakkyawar misali, haka gaman jini yake a rayuwar masoya. Duk lokacin da masoyi ya ga masoyinsa ba tare da suna da wata alaƙa ba, su taɓa ganin juna ba, idan jinin nan ya haɗu daga gurin Ubangiji, to da dabara za su fara kusantar juna har su fara kula juna. Wasu suna yana faruwa a tsakaninsu da dangi ko kuma maƙwabtaka. Za ka ga mutum yana kallon ya watakila a gabansa ta girma, amma bai taɓa ɗarsa santa a zuciyarsa ba. Sai dai wata rana za su fara ƙulla alaƙa tsakaninsu da juna, har su fara bibiyar juna, har su fara soyayya tsakaninsu da juna. Batu dai da nake akan gaman jini, idan zan kawo maka wani misalin, in kana kallon talabijin ka ɗauko remote domin ka ƙara ƙara ko ka kashe talabijin, wannan remote ɗin da ka danna TV ya mutu, kana ganin abin da ke zuwa ya kashe maka talabijin ɗin daga inda kake? Ba ka ganin shi. Amma akwai abin da Turawa suke kira ray. To wannan ray ɗin shi yake kashewa, wanda idan mutum ya gifta tsakani wannan abin, na'urar ba za ta yi aiki ba. Hakanan kuma kyakkyawar misali kuma, idan ka ɗauko mayan ƙarfe guda biyu, kana kusanto da su zuwa ga junansu, za ka ga suna ƙara zuƙo juna domin su manne. Wannan abin da ke zuƙar juna tsakanin mayan ƙarfe guda biyu, kana ganin shi ko baka ganin shi? Baka ganin shi, amma akwai shi. To haka sinadaran da Allah ya halitta a jikin ɗan adam waɗanda su suke tabbatar da su suke aiki tsakankaninmu, waɗanda ba za ka iya ganewa ba, wannan sai Ubangiji shi kaɗai. Akwai wani abu da Allah ya halitta na sinadari a cikin jikin ɗan adam waɗanda suna tsatsakowa tun daga ƙwaƙwalwa har su zo ƙirji, har su shiga zuciya. Wasu kuma suna fitowa daga zuciya suna yowa sama. Wani lokaci sukan haɗu su baza aiki su rarrabe a tsakankanin jikin ɗan adam, amma ba za ka iya ganewa ba. Mu dai muna so akwai shafin da za mu buɗe mai suna Makarantar So a cikin wannan tasha tamu ta Ruwan Zuma TV, waɗanda zai dinga kwatankwacin wannan bayanin. Wannan bayanin da na yi ba kowane mutum ne zai iya fahimta ba, watakila sai ɗalibin ilimi a ɓangaren nazarin halittu, wato ina nufin biology, ko nazarin lissafi, ko wato ina nufin chemistry and physics, da kuma nazarin chemistry da dai sauransu. Domin a irin nan ne zaka fahimci yadda Allah ya halicci abubuwa daban-daban a cikin jikinka da za su dinga yi maka aiki Kuma su za su tabbatar da su, amma baka isa ka gane ba. Ku dai ku biyo mu, Ruwan Zuma TV tare da Nura Na Kowa a YouTube channel. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.